Mai ɗakinsa ce mahaifiyarta ta rasu.
Na'am.
To kafin ta rasu ta yi rashin lafiya shekara 3 ba ta azumi.
Ita dattijuwa.
Ita dattijuwa.
Eh.
To shine ita mai ɗakin nasa da 'yan uwanta suka ci za su rama mata azumi 99. Ma'ana 90 kai ɗari ba goma.
Eh.
Na shekara 3, wai haka malamansu suka gaya musu. Shi kuma ya ce mata a ai ba sai an rama ba tunda rashin lafiya ta ta rasu. To shine wai suke son dai su samu waraka akan wannan matsalar.
Eh to gaskiya saboda yana samu ihada, ta yi rashin lafiya ba ta yi azumi ba, kuma sun damu suna ganin suna so ya za a yi su abin nan ɗinta ko da ba su yi azumi ba, ya kamata don a samu nutsuwa a yi ciyarwar azumin kowace shekara a yi. Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. To za su iya yi mata kuma za su iya ciyarwa domin ramuwa gare ta na azumin da bata yi ba. Su ma za su fi samun nutsuwa cewa mamansu ba ta da matsala da Allah an gama.
Allah.
Zai fi kyau a rama ɗin. Eh, wasu na ganin za a iya ramawa wanda bai iya yin azumi ba. Wasu na ganin a'a ba za a iya rama masa ba. Wasu na ganin ai ciyarwa ne nan aka fi ittifaƙin za a iya yi. To amma ala ayyi halin ramawa suka ɗauka za su yi ko ciyarwar duk za su iya yi, ya yi kyau wannan.
Alhamdulillah.
Eh, za a duba na shekara, ya kamata ma ai tun shekara ɗayan nan da bata samu damar yin azumi ba, kafin wata shekara ta zo su rama mata ko kuma su yi mata ciyarwa. Bai kamata a ce har ta kuma shekara ba ta kuma shekara ba su yi ba. A nan akwai tasahuli a cikin haka. Amma tun da ta riga ta gabata cikin rahamar Allah, to sai su yi ƙoƙari a sauke wannan, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ishara in aka yi ciwon haka abin nan za a rama. Ba za a ce kuma don ta mutu za a abin nan don kamar bashi ne. Allah ya ba mu dacewa.